Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 36. Rama da yaran nan ne Alhaji sai Allah, na gaji na saka musu ido kawai. Ka gan su ne yanzu ba su iya zama sai a saman jikinta, sun riga da mata saba musu da hakan. To ni ma da na shiga shirin kwanciya ne na fara shimfiɗa yaron, sai dai na san ko na kwanta a lokacin dole na fito domin rufe guri saboda anti a gurin mai gida za ta kwana rana. Ban jima da kwanciya ba na ji murya anti tana cewa da ni, "Ai kin kwanta ne haka da wurin Rama? Ko faɗan da daɗin ku yayi ne na yaran kike fushi kuma ya gaskiya faɗa girma fa yaran nan ke yi, ko kina kuma kina daɗa shagwaɓa su irin haka?" Zama ta a bakin gadon da nake kwance tana fuskanta ta, sai dai na bi na tsargu da kallon da take mini a lokacin. Ta ce, "Ya fara takura rayuwanki ko a gidan nan?" Na sauri na cewa anti, ina miƙewa zaune daga kwanciyar da nake, ta ce da ni, "Daɗin kuma na." Kallon mamaki ne mata ne wani tsuru tsuru da ni, na ce a hankali cikin ƙarfin hali, "Anti, daɗi ne zai matsa min kuma?" Da ke da shi anti, ai ƙarƙashin ku nake, don me ba zan gode muku ba? Balle ni anti, wani matsi daɗi ke min a gidan nan, mutumin da zan share kwanaki ban gani ba idan ba ya shigo nan ba, wani sa'in na gan shi ba. Ni idan ba ku min faɗa ba anti, ai abin babu kyau, kuma duk yadda kuka zartar da ni ai ƙarƙashin ku nake, kuma ni wallahi wallahi ma ban ma je faɗa ba akan yaran nan ba. Tace, "Na ɗauka shi ne kika shige ɗaki, ai kina fushi don maganan da yayi ɗin." Na murmushi na ce, "Kai anti, wai fushi kuma? Kin san yau tun 4 idan mu biyu na gaji ne kawai, shi sa na dawo na kwanta ni da mutum na, kada ya farka ya ji bana kusa da shi." Ta miƙe tsaye tana faɗi, "Ai na sani." Ta ce, "Ni dai tashi kafin jaririn naki ya farka ɗin, ki shirya min yaro na mu tafi, ki rufe ƙofa." Tare muka fito daga ɗakin da ita zuwa ɗakin ta. Ina gama saka yaron overall take cewa da ni a daidai lokacin ta fito daga ban ɗaki kenan, "Rama, yadda kika saba yi mana wannan ɗawainiya, kina kula da yaran nan da zuciya ɗaya, ina gujewa da zaki ce zaki bar mu wallahi. Shi yasa nake ƙoƙarin ganin baki bar mu ba har abada ba. Mu zauna da ke cikin farin ciki da jin daɗi, amma ba za ki gane ba ke yanzu. Shi ma ɗin da yake ganin yaran kina shagwaɓa su, ai bai ganewa ne yanzu ne suke samun kulawa irin na uwa da ya dace yaro ya samu. Yaushe suka samu kula irin haka a gurina? Kullum yau ciwo, gobe lafiya nake, sai in share wata wata da watanni ma ba su ganni ba, suna zaune ana gwada musu hukuba gurin kishiya. Allah da ya kyauta." Wannan kenan. To bikin sallah ake, don haka gidan bai rabuwa da baki, ta ko ina shigowa ake, wanda kusa ɗan uwan dangin mai gidan ne ke shigowa yawon barka da sallah gida. Farida kan washe garin sallah ta haɗa abin arzikinta, sai ganin ta muka yi tana cewa, "Anti, ni zan tafi gida." An take cewa, "Yau ɗin nan Farida babu ko magana?" Ta ɗan murmushi tana gyara jakar kayanta da take kafaɗa tana cewa, "Akwai friends ina da muke yawon sallah tare da su, su ne suke ta damuna da kira tun jiya." Daga yadda nake zaune ina mata murmushi na ce, "Yanzu kina nufin tafiya zaki ki bar ni? Gashi mun ce za mu gidan Zara yawon sallah." Ta ce, "Tafiyan ta kama ne na yi shi, idan ta tafi sai na raka ki Rahama, kin ji?" Gaje na ce, "Shikenan kuwa Gaje, mun dawo idan kin zo ma baki labari ai." Na miƙe da raka ta har bakin gate da kayanta, Hamza direba ne ya tafi da ita gidan a lokacin. Na samu Gaje ina magana da anti take cewa tun jiya da dare take fushi, ban san me take yi, ban san akan me take yi ba. Ranar da ya ce min tai wai ita da take yar uwan mai gidan ma ba a kula ta ba kamar yadda ake kula da Rama a gidan nan. An ta ce, "Ƙyale mahaukaci, ku da ba gane me take nufi ba, ita fa dole wurin nan wai daɗin ku take so." Lokaci ɗaya muka ce, "Ita Faridan ke son daɗi anti? Ta yaya da daɗi kuma idan ma ya ce yana son nata?" Kai, amma Farida ba ta da kunya, mutum mai mata haka kamar daɗi za ta ce, mutum mai mata kamar haka kamar daɗi kuma wai ta ce wai tana kirkirar shi a gaban matan shi. Gaji ta ce, "Yaushe ma zai so mace haka kamar Farida wadda ke da mata irin haka a gidan?" An ta ce, "Kada ku ce haka, ita rayuwar duniya haka take dama, kuma Allah ya fi mu sanin abin da ya dace a rayuwar mu. Don haka idan da aure tsakanin shi da wata a gidan nan a cikin ku sai an yi ai." Kallon mamaki ne wa anti, wai ita anti wata irin mace mai saukin kai ne irin haka. Haka faran da Hinatu ta muna kazafi sai buɗan baki ta wai za ta yi farin ciki idan daɗi ya aure ni. Kowace mace na kishin mijinta ƙara a fili, amma ita anti san ba ta nuna kishin mijinta irin na sauran mata da suke. Gaje ta ce, "Haba Hajiya, ina Farida ina shiga tsakiyar ku kishi, yaushe ma Alhaji zai tsaya kallon wata Farida can?" An ta ce, "Kai Gaje, akwai ki da wani magana wallahi, ai kamar yadda yaro yake da son jiki, zagi ko duka bai sawa yaro ya natsu, haka shi ma namiji yake shi ma. Namiji da zarar mace ta iya tattalin shi, ta san takon halayen shi, shikenan idan tana da haƙuri ta gama da namiji. Ni na yi barna bari sai ki ji zama ya dore ana wance ta asarce mijinta sai abin da ta ce da shi. Yanzu ki duba faɗan daɗi akan Nasir da Amira, duk wanda ke gidan nan yaran nan ba su saba da shi ba kamar Rama a gidan nan. Don me dan ita ta zauna da yan uwanta a gida ta san ta ja yaro a jikinta? Ba ki taɓa jin Rama ta zagi yaro ko ta faɗa mishi ba a gidan nan ba.
Sai dai ta nuna musu soyayya da cusa musu tsoron Allah ta hanyar yi musu nasiha idan sun yi abin da ba daidai ba, tare da ba su labarin da zai tsoratar da su ba za su sake maimaita abin da suka yi ba. Kin ga ai ta taimaka mana sosai gurin gyara tarbiyyar yaran nan da ba su sama ba a gare mu ba a baya da yau. Da yaushe yaron gidan nan zai tsaya gaida babba can? Ni kin ga in ba yanzu da na dan samu lafiya ba gaje ba na zama a ƙasar nan, haka koyaushe nake nan bin jirgi zuwa ganin likita a waje. Gashi ta ce, Hajiya, wai me ke damun ki ne haka don Allah? Murmushi anti ta yanayin ta ya juye lokaci ɗaya ba tare da ta yi magana ba ta ce, ganne dai gaji abin sai Allah. Kawai yau a ce wannan, gobe a ce wannan ke damuna. Yanzu haka ko azumin da na yi ɗan yi ne tun jiya nake jin alamomin ciwon nan na son taso min wallahi. Da sauri na ce, subhanallahi anti, ai gara ki je asibiti kafin ya matsa miki don Allah. Ta murmushi ta ce, Rama, ai na sha magani ko da safen nan shi na ɗan ji sauƙin shi ma ai. Na shiru ina tunanin matsalan anti, na ce mace ce anti, mace ce mai kawaici da karamci irin anti samunta a wannan zamanin sai an tona. Ku shirya anjima ina son mu je gaida abana da sallah don yana gida yanzu, na san bai fara fita ba tun da sallah ne. Bana son zuwa gida idan abba baya gida saboda yadda ake min a gidan, shi sa ta ga ban fiya zuwa ba idan ba wani dalili mai ƙarfi ba zai kai ni gidan ba. Gaji ce ke cewa matan gidan fa ba su nan. Tai murmushi ta ce, suna nan gaji, kin san muna cikin lokacin da kowa na sai sani yanzu. Ba kowa ne zai kula da ɗan kishiya ba, ni ko zama ma ba su yi da uwata ba, amma sun ɗauki tsaron duniya sun saka min a rayuwarsu. Don halin da suka yi abba na tausaya min rashin uwar da na taso daban da shi a gidan, har ya kai shi kan shi abban ya fahimci ba su ƙaunata ko kaɗan a gidan. Zara ce kawai nake ɗan hulɗa da ita cikin ƴan uwana, duk sun hure wa ɗiyansu kunne a kaina wallahi. Miƙewa ne zan shige, anti ke cewa, ina kuma za ki Rama? Na ce na ji kin ce za mu gaida daɗi, shine zan haɗa mishi kek da wani abin. Ta ce iko Allah. Ya kika san abba yana son kek sosai? Rama, na ce ranar naje yana magana a mishi kek ba mai daɗi ba. Dan na shiga fara haɗa kek ɗin da kuma gasa mai nama na fefe ɗin shi da kyau, na haɗa fruit salad mai daɗi na saka a fridge zuwa azahar har na kammala na shiga wanka. Ina wanka nake tunanin magana anti akan Farida. Lalle biri ya kama da mutum, don ko motar da daɗi ya saya min sai da ta yi fushi sosai akan shi. Ta ma ɗauke kafanta a gidan a lokacin sai daga baya ta dawo kuma. Idan muna zaune da ita ta kama magana kenan, Rama, mutum ya samu miji irin daɗi ai ya more rayuwar shi. Sai dai idan matan shi suka yi mai wani abu. Ta shiga tsaki da korafi kenan, sai dai ne mata magana ta ce ina ruwanki mutum da matansa, ke me ya shafe ki a ciki? Ba ki ganewa ne Rama, ita Anti Zulfa'u tana ganin kamar ta fi kowa cikin dangi ne da ya aure ta, in ba aure muƙaddari ba ina ita ina shi, mace haka kamar uwarta ba kiba ba wani zati da za a gani a ce wai matar shi ce. A lokacin sai nake ɗauka dan tana ƴar uwarsa ce take jin haushin abin da ake mishi, ashe ita abin ba haka yake ba a gurinta. Na fito na shiga da yaran na ƙara musu wanka, ban fito ba sai da na gyara musu tsaf. Muka fito na samu ita antin bata shirya ma ba ma tana kwance, da taimako na ta samu ta shirya. Ina shirya Jino take cewa daɗi ya ce shi zai kai mu ai. Ban ji daɗin hakan ba, na so mu fita da ita kawai don mu ɗan yi yawo saboda mu ga gari da bikin sallah da ake. Na fito da kayan da na haɗa da na gani, tana gani tace iko Allah Rama, ashe yau zaki saka Abba farin ciki, dama yana mun korafin na bar kawo mai abin da nake mishi a dacen baya. Muna fitowa ɗauke da basket biyu, na ɗauki ɗayan, gashi ta ɗauko ɗayan, yana cikin motar mu yake jira ya buɗe boot motar na saka kayan a ciki. Na koma na karɓo Junior da ke hannun anti, suna fitowa kamar kullum motar shi baka jin komai sai sautin tashin ƙira'a a cikinsa. Ta tsaya ta rufe ƙofar shiga part ɗin mu ta miƙo min keys ɗin na kaɗa sa a cikin bag ɗina. Tana gaba ni da gaji da yaran muna baya, da muka gaida shi ya amsa mana kamar dole. Ya ja mota muka fara tafiya suna hira shi da matar shi, ni ma a baya yaran sun matsa mun sai da na yi magana da su har na biye musu muna hira mu ma da gaji. Unguwar sa anti tsohon gari ne don gidaje da ke unguwar zaka fahimci haka da gani su ma gidan nasu daga baya aka mai kwaskwarima na zamani. Sai gidan ya haska unguwar sosai da shi da wasu gidaje daga cikin unguwar. Nan dai muka fito muka shiga ciki, a falo muka samu Abba yana tare da wasu dattawa a zaune yan uwan shi. Muka zube ƙasa har daɗi muna gaida shi yake cewa Alhaji Yusuf ka dawo ne kuma, Allah dai ya maka albarka. Kin gane shi ne idan har yana garin nan sai ya zo ya gaida ni. Wallahi jiya ne yake da yaran nan suka zo suka gaida ni da sallah. Ya fi min sauran mazan ɗan uwanki sau dubu. Shi yasa nake jin shi kamar ni na haife shi abina. Su haɗu dan yanzu ma kusan ya karɓe mu maki ne ai. Ta ce kai haba Abba, akwai wanda ya isa ya karɓe min kai kuwa? Ya ce to tsaya ki wasa nan. Nan dai ya jikokin shi yana wasa da su wasan jika da kaka. Ne yake faɗa masu cewa kwana biyu ba a ƙarasa azumi da shi ba, ai dan jikin nashi ya motsa mai.
An ta ce da shi, ai Abba, ni ma haka nake tun jiya, wallahi tafiyan ma dai da ƙarfin hali ne, dan na san yanzu yanzu ne ake samun ka a gida. Dadi ya ce, amma Abba, da ka daure idan za mu tafi, idan za mu fita, a tafi da kai ga likita. Kai ma. Ya ce, kai ba wani likita zan je gani har waje, Allah dai ya yaye kawai za a ce yanzu. Rama, baki ba Abba tsaraban ki ba. Sai a lokacin na dan motsa, shi ma Abban ya kallo inda ya ji an ambaci sunana, ya ce, a ita ce yarinyar da kuke rikici a kanta kenan ko? Rikici kuma, na ce a raina, sai kuma na ce nake cewa kila a zancen fitinan sai Hindatu ne a kaina ya kawo ga kunnen Abba din. Abba, ita ce fa ka ganta na, amma shine wai yake ɗaukan magana a shirme shirme ne yake yi. Dadi ne ce da mu kuɗin ba mu guri gaje mu gana da Abba. Haka yasa na fi kowa saurin miƙewa na bar gurin muka shiga daga ciki. Don dama na san gidan muna zuwa da antuwar lokacin. Ɗakin wacce nake ganin ita ce uwar gida a gidan muka fara shiga. Muka gaida ita, sai ɗaya ɗakin don su biyu ne a gidan. Kamar sauran gidaje su ma da alama ba wani zaman haɗin kai, babu wani zaman haɗin kai kamar sauran gidajen da ake tsara aƙidar kishi a ciki. Muna barin gurin Daɗi ya ce, ban san abin da ke damun Sa'ada ba, ta matsa min akan wannan maganar yarinyar nan. Tana ƙoƙarin ganin mun samu saɓani a tsakaninmu. Murmushin manya Abba ya tare da jawo basket ɗin abincin da muka zo da shi a gaban shi yana ɗan buɗewa. Ya ce, in banda abinka Alhaji Yusuf, yau tunda ka ji har mace ta buɗe baki da kanta ce ka aure mata kishiya, ai tana da hujjar ta na yin haka ɗin ko? Ai sai ka bari mu saurari hujjarta mu ji yanzu. Ko Anti Nisa ta ce, hujja na akan haka Daɗi ba wani dalili ba ne ba, sai ganin da ne rayuwar yarinya ya cancanci haka a gare mu ne. Kamar yaya Sa'adiya, yanzu Abba ya tambaye ta, sai hawaye fara zubo mata idanunta, a hankali ta ce da shi, Abba, idan kai la'akari da yadda yanayi na yake, yau ciwo gobe lafiya, yarana suna buƙatar taimako, suna buƙatar kasancewa tare da mai son su tsakani da Allah. Shi kanshi ai yana buƙatar kwanciyar hankali tare da shi, wanda kwata-kwata tunda na fara ciwon nan babu shi a tare da shi. Amma idan ya auri Rahama ko bayan bani, ina da yaƙinin yarana da shi suna da mai riƙe min su a tsakani da Allah. Kuma ai Abba, wannan abin da nake son yayi kamar taimakon kanmu da kanmu ne za a yi shi. Ni dai take jiwa ko ni kuma wallahi har ga Allah na yafe ma ya auri yarinyar nan ta zauna da mu, babu komai a raina na barbashin kishinta a tare da ni. Sai kuka ya kubce mata a take a gurin. A haba Sa'adu, me ka kuka kuma? Ana magana na fahimta a nan. Magana za ki tsaya a yaya fahimci juna ko? Abba ya kasa fahimtar manufata. Abba ya kasa fahimtar manufata akan yin wannan shawarar da ni kuma ina jiwa makomar bayana ne a gidan. Haba Sa'adi, ai ciwo ba shine mutuwa ba. Ga yadda wayancan likitocin naku masu jajayen kunnuwa suka ce a baya, wa ya ɗauka zaki kai wannan lokacin ma? Ba gashi Allah da hikimar shi ba har rabon haihuwa kin samu a haka, kuma ai komai Allah ne mai yi ko? Kwanta da hankalinki, nazarin abin da ke ƙoƙarin shiryawa, kada ya daga baya kuma ki zo abin ya dame ki. Aure ne fa, shi sha'ani na aure ana son kwanciyar hankali da natsuwa a cikinsa, kada kuma a yi garaje abu ya zo ya koma miki ciki daga baya. Abba, na riga na nazari sosai akan halayyar yarinyar, babu wani matsalar da za a samu a ciki da yadda Ubangiji. To na ji ita yarinyar ta san da maganar ne a yanzu haka ga abin da kake shirin aikatawa a kanta? Tace cikin girgiza kanta. Ba da sani ba Abba, don ina so ne shi mai mu daidaita da shi kafin nan na tunkare ta da zancen tukunna. Don insha Allahu Rahama mai ƙauna ta ce ba za ta ki abin da nake so da ita ba, tunda taimako na za ta yi ga haka. Murmushi Abba ki ɗan ƙara yi. Kai Sa'ade, ban taɓa ganin mace mai taushi kamar ki ba, don taushin ki har ya fi na mahaifiyarki. Ba ki rage ta da komai ba a duniyar nan. Yanzu kai Alhaji Yusuf ka ji hujjanta, dabara ta rage naka tunda ita ke buƙatar yin hakan gare ta. Dadi ya numfasa da ƙarfi ya ce, Abba, ka ji abin da take faɗi, wai hujjata kenan a koda yaushe. Ita burinta kenan, shi yasa take ƙoƙarin hassasa muna rashin zaman lafiya akan wannan magana da ta sanya a ranta da wata manufanta kawai. Ta ce, eh, shine burina, don ni abin da zai fishe ni nan gaba nake ba wai son zuciya ba. Haka ne na ga yafi dacewa a yi don samun mafita a rayuwar mu, shi yasa ka ji na matsa da magana. Abba ya ce, wannan shine abin da ake faɗi, idan kana son kama uwa to ka so ɗanta da zuciya ɗaya, shine shikenan. Ita wannan yarinyar na lura ta yi amfani da imanin ki gurin gwada ɗiyanki so sanda take musu da zuciya ɗaya, amma baki ganin ita idan ta shiga ta samu nata yaran za ta iya watsar da naki yaran ta kama nata. Dadi ya ce, haka ne Abba, ba wani abu take wannan ba, ni kuma ban ɗauke shi a wani hujja da za ta sa ni abin da ban da niyya akan shi ba. Yanzu dai da ita da kai ku je ku ƙara sasanta kanku akan zancen nan, amma ni Alhaji Yusuf ai na ga wannan kamar kai aka taimaka ma. Da hujjar Sa'ada gaskiya abin duba ne. Ka je kai nazari, zan ji daga gare ka yadda kuka kaya daga baya. Allah ya tabbatar da alherinsa, Allah kuma ya muku albarka, ya sa wa zuri'a albarka ɗayyiba. Suka karɓa da amin. Abba Dadi ya ce, amma ni Abba na so Ne a yi mata magana ta fita wannan zancen, don Allah kada mu samu matsala akan shi nan gaba. Abba ya ɗaga mai hannu ya ce, na fahimci manufar hikimar Sa'adatu ga hakan, ka je kai nazarin maganar ta da basira ko zaka fahimci manufarta a nan. Suka sallama, ta miƙe ta shiga gida gaida mutanen gidan. Kamar kullum babu wani kyakkyawan taro da ta samu a gare su. Sun dai gaisa da ita kada ran kada ham, ta musu barka da sallah tare da fatan Allah maimaita mana. Ta ga kuɗi ta ba su barka da sallah, suka karɓa da godiya. Babu addu'a akai. Muna ɗakin sister ɗinta Murja, don school ɗinmu ɗaya da ita, muna ɗan mutunci a school ɗin da ita. Haka yasa in na zo gidan sai na neme ta mu gaisa da ita duk sauran da muke. Sai na neme ta mun gaisa duk sauran da nake. Su ma 'yan uwanta ta musu alheri muka fito bayan Daɗi ya bugo mata waya yana waje a lokacin. Tun shigowa anti gurin mu na fahimci ta yi kuka, sai na ji ba daɗi a raina, don kusan haka take yanzu. Kawai sai na ji babu daɗi. Gaba ɗaya sai na ji Daɗi ya ɓata min raina. Wani da hatin da tsin Daɗi na ji ya tsarga min a cikin zuciyana. Ban san rikicin da ke haɗa su da anti ba yanzu yake yawan ɓata mata rai haka kowane lokaci ba. Hakan ya haifar min da ƙuncin zuciya a lokaci ɗaya, wanda yasa na ji san bani ma ƙaunan ganin shi a lokacin. Don idan abin sa na ƙi jini a yanzu shine a taɓa min anti da yaranta. Take mutum zai ga ɓacin raina lokaci guda. Tunda muka shiga motar har muka kai gida babu wanda ya magana a cikin mu. Ana tsayawa ni na fara fita, ban tsaya jiran kowa ba, na wuce ciki fu da ni. Ina jiran Amira na kira na, amma ban tsaya ba, na shige ɗauke da Junior a hannuna. Ina ɗaki da shigowar su ma nan na fara ƙoƙarin cire kwalliyar da ke jikina, sarƙa da awarwaron hannuna, sai dai ban cire tufafin ba. Nan sauran yaran suka same ni muka baje da su. Kilishin da Abba ya ba mu ne suke ci, dan duk muka je gidansu sai ya ba mu kumshin kilishi mai yawa mun zo da shi gida. Gashi ta shigo ɗakin tana cewa, wai me kuma ya same ki ne Rahama? Na ga tun a gidan su Hajiya yanayin ki ya sake lokaci ɗaya. Babu komai Gaji, haka kawai na ji ni a haka. Ƙilan gajiya ce, aikin da ne jiya ya ja min haka. Gaji, aiki kan na sa ki haka, akwai aiki kan na sa ki haka, akwai dai ko me yake faruwa ki kanki faɗa, ki daina saka kanki damuwa a ranki don Allah. Kin yi karama da tunani, balle ma ban ga abin da aka miki da zai saka ki damuwa a ranki ba. Nace Gaji, bana son ganin ɓacin ran anti na ko kaɗan wallahi. Baki lura da yanayin anti ba da ta shigo cikin gidan su ba? Ki duba irin yadda matan gidan ma suka karɓe ta kamar ba 'yar gidan ba. Gaji, wannan ai dole mutum ya kamu da ciwo. Zama ta kusa da ni tare da kura min ido ta ce a hankali kamar mai raɗa ta ce, Rama, ki rufa kanki asiri, kada ki jefa rayuwanki ga matsalan da bai shafe ki ba. Don kin ga wannan matsala ce da ta shafi rayuwar auren su da gidan, ba abin da ya shafe ki ba ne ba. Lalle Rahama ki yarinya ce karama, har yanzu baki san meye duniya ba, amma ina ke ina saka damuwar wani a ranki har ya dame ki haka. Yau na tabbatar da cewa yadda Hajiya take kaunan ki haka haka ne kima kike kaunanta da zuciya ɗaya a ranki. A tana ta faɗa min dama irin ƙaunar da kuke wa junanku a baya, ban tabbatar da hakan ba sai zuwa na gidan na fahimci cewa abin da ma a tunan ta faɗa min akan ku ai ya fi ƙarfin hakan ma. Don haka dai don Allah ki bi a sannu, kada ya zo ya zama miki matsala daga baya. Ina sauran ta ta kai ƙarshen maganar ta, na saukar da ajiyar zuciya a hankali na ce, na gode Gaje. Ta ce, dole ne na faɗa miki gaskiya don ke tawa ce Rahama. Miƙewa na zuwa ɗakin anti na same ta ta idar da sallah, tana zaune da ƙafafunta tana ɗan murza su a hankali. Ina shiga nake cewa, anti, kafan nake tauna kuma? Ta ce, wallahi yanzu nake son kira ki dama ki ɗan shafa min magani a ƙafa. Maganin da ɗauko na fara murza mata kafanta a hankali, tana ɗan lumshe idanuwanta da alama tana jin daɗi yadda nake mata ɗin. Mai gidan da ya shigo ya same mu a haka yake cewa tun bai ƙaraso ba kafan ne tun bai ƙaraso ba yake cewa kafan ne kuma ya fara tauna. Take cewa shine nace Rama ta tausa min tun bai dame ni ba. Kamata dai ne muna biza wani satin mu fita zuwa ganin likita tun bai matsa miki ba, shi yasa ban so kin yi azumin nan ba wallahi. Ke kina ganin kamar kin samu lafiya ne, amma kika dage sai kin yi ɗin nan. Ya dan tsaki tare dan ɗaukakawa daidai saitin kafan nata, shi ma yana cewa gaba ɗaya ne yake tauna ko kuma iya nan ne kawai? Gani ya tsuguna gab da mu yasa ni dan miƙewa na nufi barin gurin, sai yake cewa, no, zauna abinki, zan fita ne, me kuke so a sayo muku ni da zan fita din? Tace, Rama, akwai abin da muke buƙata ne a nan ko? Nace, Sheltox ne kawai nake ganin ya ƙare mana. Tace, sai me kuma? Nake cewa ina ga madaran da ya rage zai kai kwana 3 ƙila. Tace, amma ki tuna kada kuma daga baya a zo a tuna miƙe a zo a tuna daga baya. Ya miƙe yana cewa ta bar shi dai, zan fita kawai na sayo komai. Ya miƙe tare da ficewa. Ta ce da shi, sai ka dawo kenan, ba za mu rufe pad ba sai ka dawo din. Ya ce yayi kyau. Yana fita ina abin da nake ban bari ba, ashe ta kura min ido ne ni ban ma sani ba. Sai na tana cewa da ni, Rama, me kuma daɗi me kike sha mai toka ne haka wai? Gabana ne ya faɗi dan ban yi zaton za ta fahimce ni ba. Zancen gajin da ya faɗo min a raina da take cewa kada na shiga maganar miji da mata, da ban san abin da ya haɗa su ba. Nake cewa, anti, me kika gani ne halal?
Na ce bar shi kawai, amma na ga Daddy bai cancanci hakan ba ne ba. Na ƙara ɓata raina na ce amma anti, me kika mai da koda yaushe yanzu yake yawan ganin laifin ki haka, bayan irin ƙoƙarin kyautata mishi da kike a koda yaushe a gidan nan? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.